Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan rana mai albarka a wannan cibiya tamu ta Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida, jihar Kano, Najeriya. Ina muku fatan alheri da 'yan uwanmu da masu subscribing namu, muna muku fatan alheri. A wannan rana insha Allahu a wannan cibiya muna so mu yi muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na ɓangaren da yawa mafi yawan ku ba su san inda za su same mu ba. Sanadiyar haka muka ware wannan lokaci domin maganin wannan matsala. Menene yake faruwa? Da yawa sukan ce ba su san inda za su same mu ba kai tsaye. Wannan shine dalilin da ya sa muka ce mu yi wani hoto mu tura duniya inda za a dinka ganin mu kai tsaye. Ma'ana wannan zai taimaka a dinka samun hakikanin kwatancen namu cikakke da fashinta. A wannan cibiya, kamar yadda mun sha faɗa, za ku same mu ne idan kun zo Gaida kwanar Diga. Ita Gaidan nan tana cikin karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, Najeriya. Da kun zo Gaida kwanar Diga, insha Allahu za ku ce a nuna muku hanyar zuwa cikin garin Kumbotso. Da kun biyo wannan hanya ta zuwa cikin garin Kumbotso, kan hanyar ku duk dai a cikin Gaidan ne fa, za ku ga gidan mai a hannunku na dama wanda ake rubuta masa ko ake kiransa suna BA Bello. Kuna ganin gidan man na BA Bello, to insha Allahu kai tsaye ku kallaci hannunku na hagu, za ku ga muna fuskantar wannan gidan mai, ma'ana muna opposite, yana kallon mu muna kallon su. Wannan kenan. Bayan haka, a yau ɗin nan insha Allahu ina daga cikin bayanan da nake so in muku na duk waɗanda suke subscribing namu, suke liking namu. Dama mun sha gaya muku cewa muna so mu dinka ba ku wasu abubuwa da za ku fa'idantu, ku dinka ƙaruwa a karan kanku, kuma kuna yaɗa wa shauran al'umma, musamman abubuwan da za su taimake ku a rayuwarku ta ɓangaren maganunuwa na gyaran jikinku. Ba wani abu ba ne ba, ina so in ba ku goro na sallah, musamman a wannan lokacin harkar bikin sallah da muke. To ga goro da zan ba ku kyauta saboda girman Allah albarkacin wannan rana. Wannan ba wani abu ne, kamar inda kuke gani shine muke ce masa ganyen kuka. Ganyen kuka a turance shine kuke ce masa Leaf tropicatus. Ma'ana menene sunansa? Leaf tropicatus. Ma'ana botanical name na kuka shine leaf tropicatus, ma'ana ganyen kuka. Shi wannan ba wani abu ne, ganyen kuka ne irin wanda ake miya dai da ita dai. Wannan kuka dai mai yauki ɗin nan ita ce, ba wani abu ba. Ka ganta, ba wani abu ba ne, kuka ce irin dai mai yauki wacce ake miya dai da ita, ka ganta, ba wani abu ba. Saboda haka wannan ganyen kuka da yawa wasu ɗauka cewa a sha shi a miya ko a yi wani ɗan wake ko dai dangin wasu abinci na ƙasar, ya danganta. To ba a iya nan abin ya tsaya ba. Ganyen kuka yana da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam, musamman bayanin da muke yawan ja muku kunne akan yawan amfani da preservatives a dangin abinci yana nakasa namiji. Yawan amfani da preservatives a cikin dangin abinci yana yawan nakasa namiji. Da yawa matsalolin da kuke fama na sur'atul qazaf, gaggawar inzali. Da yawa matsalolin da kuke fama na premature ejaculation, gaggawar inzali. Da yawa wannan matsalolin da kuke fama na one minute man, dandanan ka je wa iyalai a minti 1 buƙata kuma babu, ka koma zero. Likitoci na herbalist na duniya, botanist na duniya, ainihin masana itatuwa da ganye-ganye, ɗauki shahararren professor nan na ƙasar China da ake ce masa Mr. Tang Jet. Mr. Tang Jet wani shahararren auto ne, professor ne shi, botanist ne shi, herbalist ne shi, masanin itatuwa da ganye-ganye na gargajiya. Ya ce shi matsalar 2 minutes da kuma ainihin premature ejaculation matsala ce wacce a shekara 70 baya ba a santa ba a duniya. Kai, ya ce 50 ma baya ba a santa ba ma a duniya. Matsala ce wacce ta zo wa duniya Daga baya bayan baya, sanadiyar amfani da abubuwa da ake yi na zamani waɗanda ake sa musu preservatives, ma'ana maganin rashin lalacewa a cikin abinci. To amma a gefe guda, beside, akwai matsaloli manya da suke nakasa namiji. Preservative ɗin nan mun sha faɗa, akwai shi a lemo, juicy juicy, akwai shi a madara, Indomie, biredi, shinkafa, rice, everything there is preservatives. So this preservative yana contributing more, is one of the causes of premature ejaculation. Saboda haka, according to Mr. Tanjen, ike cewa by using leaf tropicatus, wanda muke ce masa kuka kenan, yana maganin ainihin sur'atul qazab, gaggawar inzali, premature ejaculation. A taƙaice, yaya ake amfani da shi? Ana amfani da ɗanyar kuka ko busasshiyar kuka. Idan busasshiya ce, a daka ta, a daka ta, a daka ta, a dinka zubawa a cikin ruwan madara ana sha. Yana lalata duk wani side effect behind preservatives da kai amfani da shi a cikin abincinka. In kuma ɗanya ce, a kirɓa ta, a kirɓa ta, a kirɓa ta, ce yauƙi tana wannan yauƙin nan, a zuba mata ɗan zuma kaɗan a dinka sha tana yauƙin nan. Yana destroying in yana melting ɗin duk wani preservative a jikin mutum wanda ba shi da amfani. Har ila yau, dama muna so mu gaya muku ko da yaushe cewa fa mu wannan cibiya ana samun mu ne a garin Gaida da ke jihar Kano, Najeriya. Saboda da yawan ku ne mana korafin ina za a zo a gamu. To nan ɗin da gani shine markaz na Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida, jihar Kano, Najeriya, kamar yadda mun faɗi da adireshin mu a baya. Sannan har ila yau, idan kun zo wannan cibiya fa, za ku gan mu da abubuwan da wasu ma ba mu ma gaya muku ba. Kamar yadda na sha gaya muku, mafi yawa matsaloli na maza ba ku san me yake damun ku ba. Kawai mutum ya wayi gari ya ji shi ba shi da ƙarfi, ya zama ba shi da karsashi, wani ma bai san ko sanyi ne ya riƙe mararsa ba. Sakamakon haka, a wannan lokaci ma muke so mu ƙara muku da wani abu mai amfani. To ga wannan mu ne muku albishir da shi. Wannan ba wani abu ne, shine ainihin kamar ka ce 'ya'yan goruba. Wannan shine 'ya'yan goruba. Wasu ma sukan yi amfani da shi haka su rinka cinsa suna tauna, za ka ji shi da zaƙi-zaƙi da garɗi-garɗi. Alhamdulillah. Wannan shine ne 'ya'yan goruba wanda aka ciccire shi, aka sassara shi, aka gyaggyara shi. Idan kuka je wajen masu da awon dawa, gero, masara, kuka ce a baku goruba gyararriya, 'ya'yanta da aka ciccire za a baku. Wasu kuma sukan yi shayi da ita a matsayin shayin 'ya'yan goruba. Wannan shayi yana da matuƙar tasiri wajen maganin sanyi na gaske a jikin mutum, musamman sanyin mara wanda ake cewa toilet infection, wanda ake cewa STD, sexually transmitted disease. Mun ba ku wannan, ku je ku jaraba, ku yawaita yin shayi da wannan 'ya'yan goruba. Insha Allah mai fama da ciwon sanyi, in dai bai daɗe a jikinsa ba, ya tafi. Amma idan ya daɗe kuma ya yi wasu shekaru, to wannan kuma gaskiyar lamari ba za mu ɓoye muku ba, wannan ba zai muku aiki ba. In kuma har za ku amfani da wani, sai dai ku amfani da shi wani dogon lokaci. Yau mun muku bayani akan waɗannan abubuwa guda biyu, ganyen kuka da kuma ainihin goruba, ko ka ce 'ya'yan goruba. To insha Allahu bidiyo namu na gaba za mu sake sadaukar muku da wani bayani akan wani abu mai mahimmanci wanda shi ma muke so ku yada a duniya domin ku samu lada. Allah subhanahu wata'ala ya kan ce ko yana gaya mana a cikin Qur'ani: ta'awalu alal birri wat taqwa wala ta'awalu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya wajen aikin alheri, kada ku yi taimakekeniya wajen aikata aikin sharri. Ma'ana ku yaɗa shi domin ku samu lada. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya yi ainihin nuni da aikin alheri kamar ya yi shi ne. Saboda haka ku yada, ku yi liking, ku subscribing domin ku samu lada na mutanen da za su amfana da abubuwan da suka gani a kyauta da muke faɗa a wannan cibiya tamu ta Fadimatu Islamic and Herbal Center. Sai kun zo.
Ka.